Wato a duniyar nan idan kana bibiyan wasu kalan labarai ko sai kai tunanin cewa wasu mutane ba su da hankali, kawai dai Allah ya su da siffar mutane ne amma ba su da hankali. A ɗazu-ɗazu nan muka hango cewa ƙasar American da kuma ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, suna ta ƙoƙarin kwashe jama'ansu da suke Dubai da kuma sauran ƙasashen Larabawa. Da kuma sauran ƙasashen Larabawa suna ta rufe ofisin jakadanci da na diplomasiya da dai sauran manya-manyan ofisoshinsu da kuma sauran manya-manyan mutanensu waɗanda suke aiki a wannan ƙasashen Dubai da kuma sauran makotanta gabaki ɗaya. Hakan ya biyo baya ne inda ake tunanin cewa za su kai manya-manyan har-hare ma jamhuriyar musulunci, duk da dai abin da suke ta kitsawa a kullun kenan jamhuriyar musulunci take ganewa, idan suka tabbatar ta gane sai kuma su sake shirya wani. To wannan karan dai muna tunanin cewa sun gaji su shirya ga jamhuriyar musulunci ta gano su rusa. To wannan karan ana tunanin cewa za su yi amfani da dukkan base ɗin ƙasar da yake Middle East gabaki ɗaya su kai wa jamhuriyar musulunci. Wato ba wai su haɗa ba kamar yadda suka yi wancan harin suka yi amfani da base ɗin ƙasar Dubai ba, a wannan karan ana nufin gabaki ɗaya inda suka san cewa akwai base ɗin American, akwai base ɗin ƙasar Yahudu, akwai base ɗin ƙasashen Turawa gabaki ɗaya. Saboda duk wannan ƙasashen da kuke ji ana cewa wannan ƙasa akwai base ɗin American, to fa akwai base ɗin Faransa, akwai na Ingila, akwai na Germany. Dukkan ƙasashen nan na Middle East gabaki ɗaya, ba wai na American ne gabaki ɗaya ba. Amma abin da zai baku mamaki shine kuma he suka zo suna kwashe mutanensu, su kuma waɗanda za a yi amfani da ƙasar su ɗin a yaƙi jamhuriyar musulunci, su kuma suna nan a cikin da mutanensu da komi. Wato idan jamhuriyar, dan Allah ku jin rashin hankali jama'a, idan jamhuriyar musulunci ba ta samu nasara, ba su samu nasara akan harin da za su kai ba, jamhuriyar musulunci ta dawo da martani, ta zo kuma ta ƙara kashe al'ummar da suke wa'annan ƙasashen da suka haɗa kai domin yaƙar jamhuriyar musulunci. Wayanda kuma ake faɗan don su, wayanda suka aka tusa wannan sauran ƙasashen su Dubai da suka tarɗin wanda suke taimaka musu don su dan asa samu nasara a jamhuriyar musulunci, sun kwashe mutanensu, su kuma sun bar ku. Ita kuma jamhuriyar musulunci idan ta kawo hari kuma ku ɗin ku za ta kashe. Dan Allah wani irin tunani ne wannan na ɗan adam? Shi yasa idan kuna kallon wannan faɗan ku sai ku rasa mutane ina hankalinsu yake. Mutanen nan sun zo sun jibgu a ƙasar ku, sun kawo muku masifa a ƙasar ku, kuna ganin ku da su uwa ɗaya uba ɗaya ne, kuma suna ƙoƙarin yin wata tsokana, tsokanan da su kansu suna tunanin cewa za su yi nasara ko ba za su yi nasara ba ne. Amma ga shi nan wai sun zo kafin su yi wannan tsokanar sun zo suna kwashe iyalansu, suna kashe, suna rufe ofisin jakadancin su, suna kwashe duk wasu abubuwansu, suna fita da shi a ƙasan. Yani idan an kawo hari, ko da ma harin ya yi nasara ko da su ba su yi nasara ba, an zo an rugurguza ƙasar, to ku za a kashe su dai sun kwashe kansu. Dan Allah ku ga wani jahilci ana, ku wani jahilci ana. To nan take dai muka hango jagoran juye-juyen halin musulunci, wato Ayatollah Al-Khamenei, inda ya fito ya tabbatar da cewa duk wani sako da ke jamhuriyar musulunci da su wasu ma'aikata da duk wani force da duk wani wayanda suka tabbatar da cewa mayaka ne, to su shirya a cikin shirin su, akwai yiwuwar cewa za a iya kai musu hari yau ɗin nan zuwa gobe. Inda ya ba da umarnin cewa duk inda aka ga hari ya faɗo, to ba ya ƙoƙarin mai da martani wannan guru, ba wai a ƙasar mamaya kaɗai ba, ba a Europe kaɗai ba, ba a Middle East kaɗai ba, a kowace ƙasa ce. Duk inda hari ya taso aka tabbatar ga inda ya taso, to kar a tsaya neman izini, ya riga ya rubuta jan takarda, ya ba da oken cewa ana gani to ai ƙoƙarin kaiwa, ai ƙoƙarin kaiwa. Dan yanzu haka jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran a cikin shirin ko ta kwana take, a cikin shirin cewa tana shirin ta ga ta ina walƙiyan makamai za su fito mata, ta ina zai fito mata cikin gida dai cikin ikon Allah jamhuriyar musulunci ta gama da komai. Duk wa'annan masu leƙen asiri da wannan 'yan ta'adda din a kullun a cikin kashi 10 kullun sai ta kama kashi 9, sai ta kama kashi 10 nan, sai an yi sa'a ne kashi 1 zai kai hari. A kullum tana ta fitar da baki, don kowa ɗazu-ɗazun nan ta fitar da 'yan Afghanistan sama da mutum miliyan 1.500. Wa'annan wa'anda suka shigo ƙasar ne wanda suka zo da niyyar neman kuɗi, wanda kuma bata yarda da su ba, majority an kama 'yan leƙen asirin ƙasar Yahudu a ciki, ta fitar da su. Akwai na Afghanistan, akwai na Pakistan, akwai na Azerbaijan, akwai na Bangladesh, a dai sauran ƙasashen nan masu zuwa neman kuɗi duka akwai wanda nan gaba kaɗan za ta fitar da su su ma gabaki ɗaya, ta tsaya ta killace ƙasarta, sannan kuma ta jira abin da zai faru. To wannan abin ne yake ci musu rai, suke ganin cewa dole ne su fito a yi ta ta ƙare. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a da taya jamhuriyar musulunci a cikin da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a duk wani ɓoye-ɓoye ya riga ya ƙare. Muna ganin cewa kamar ƙasar mamaya za ta kai muggayen har-hare kamar yadda ta kai wancan karin ma jamhuriyar musulunci, amma fa abin ba haka yake ba. Wannan harin da suke tunanin kai wa jamhuriyar musulunci, sun riga sun zauna, sun bincika, sun gama tunaninsu, wato sun gama shirinsu na ƙoƙarin marawa ƙasar mamaya, wato haramtacce ƙasar mamaya baya, domin ƙara farmakar Jamhuriyar Musulunci, amma daga sun yi wannan zaman, nan take Jamhuriyar Musulunci za ta hango zaman kuma za ta tona musu asiri, nan take sai zaman ya ƙare. Tunda aka yi faɗan, aka yi yaƙin 12 tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya, tun daga wannan lokacin ƙasashen duniya, wato ƙasashen Europe da NATO da ƙasashen duniya, suke ta ƙoƙarin su samu su san yadda za su yi su kai wa Jamhuriyar Musulunci mugun hari a bayan ƙasar mamaya, wato a bayanta, kamar yadda daman can a bayanta suke, amma ba su fito fili sun nuna suna tare da ita ba, wanda duk mai ke bibiyan yaƙin nan ya san haka ne. To a wannan karan fa, tunda aka yi wannan faɗan, babu ranar da ba za su shirya harin ba, sai sun yi ƙoƙarin shiryawan, sun tsara komai, kawai Jamhuriyar Musulunci ta hango komai kuma ta gano komai, kuma sun rasa ina take samun bayanan, ina take samun zaman da aka yi, ina take samun irin makaman da za a yi amfani da su, da irin jiragen da za a yi yaƙi da su, da inda za a kai harin. Kawai Jamhuriyar Musulunci ta tona musu asiri. To daga wannan lokacin kuma sai zaman ya ƙare tunda aka yi wannan faɗan. To a yanzu dai sun fara fitowa a matsayinsu, inda suka fito suka tabbatar da cewa duk wani ɓoye-ɓoye da wani marawa ƙasar mamaya baya da wani taimaka mata da sojoji da makamai da kayan yaƙi wanda muke da shi fa ya riga ya ƙare. Inda NATO ɗin, ko kuma ce ƙasashen Euro ɗin, suka yi zama suka ce dole ne mu fito da ƙarfinmu, mu fito da ƙarfinmu kamar yadda muka haɗu muka yaƙi Iraki, wato Saddam Hussein, muka haɗu muka yaƙi Libya, wato Gaddafi. To dole ne mu yi irin wannan zamar in har muna so mu samu nasara a Middle East. Idan ko ba haka ba, muna ji muna gani za mu jawo kanmu abin da za mu zo mu kuka da kanmu. Me ne za mu jawo kanmu abin da za mu kuka da kanmu? A duk lokacin da muka ce za mu laɓe wa ƙasar ma, za mu mara wa ƙasar haramtacce ƙasar mamaya baya ta kai wa Jamhuriyar Musulunci, muna da tunanin cewa za ta samu nasara, amma fa daga ta yi accepting ɗin wannan harin, to mu tabbatar da cewa fa daga wannan lokacin babu sunan wata ƙasa wai ita ƙasar Yahudu. Babu wata sunan wata ƙasa ƙasar Yahudu. A wannan lokacin kuma idan muka ce za mu taso mu shiga, kafin mu ankara ta riga ta gama da ita. Ta riga ta gama da ƙasar Yahudu kafin mu ankara. Ko da za mu yi ƙoƙarin ko mu ce za mu zo da ƙarfin mu gabaki ɗaya, kuma za ta juya kanmu, kuma sannan ba tsira za mu yi ba. Suka ce dole ne mu haɗu da ƙarfinmu, mu haɗa ikonmu, mu haɗa makamanmu, mu daina wani ɓoye-ɓoye, mu fito a mafitarmu kamar yadda muka yi a shekarun baya, mu yaƙe ta. Amma jama'a, kuna ganin zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun san me yasa ba zai yiwu ba? Duk zaman da suka yi da duk ƴan leƙen asirin da suke turawa Jamhuriyar Musulunci, da duk zaman da suka yi, da duk wani assassinating ɗin da suke tunanin za su yi wa Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci da duk wannan makircin da suke ya haɗawa a ƙasashen duniya su samu nasara, to idan suka zo Jamhuriyar Musulunci a kullum sai sun yunkurin haɗa irin wannan makircin sama da kashi 10, amma Jamhuriyar Musulunci sai ta lalata kusan 90, da kyar ne za a samu guda ɗaya ya nasara. Tun da aka yi yaƙin 12, babu ranar da Jamhuriyar Musulunci ba ta kama 'yan leƙen asiri da bama-bamai, 'yan bindiga, 'yan waye. Babu rana idan an ce tana kamawa sama da so 20 ko so 30 a kullum ba a musu. Sai an yi nasara ne guda ɗaya za su yi nasara a kai, amma guda 10 nan gabaki, guda tara nan gabaki ɗaya Jamhuriyar Musulunci sai ta gane, sai ta gano, ta kama. To wannan abin yana ci musu tuwo a ƙwarya. Sannan ita kuma idan ta yi musu, saboda tauraron ɗan adam na Jamhuriyar Musulunci suna tunanin ya fi kowane tauraro ma ƙarfi a duniyar nan da leƙen asiri da kuma shiga ya ɗauki bayanan, ya saci bayanan sirri na ƙasashe, wanda a yanzu Jamhuriyar Musulunci ba wai ƙasar mamaya kaɗai take satar asirinta ba, a'a, duk inda Europe suke, waɗanda suke taimakawa ƙasar mamaya, to tana satar asirinta, tana satar, tana assassinating ɗinsu, tana ɗauko bayanansu duk zaman da suka yi na duk duniya. Kuma babu wani taura, babu wata kwamfuta ko kuma wata na'ura wanda za ta gano cewa ana naɗan bayanansu. Kuma sannan tana bibiyan da duk wanda take ganin cewa shi babba ne, tana bibiyan makwancinsa, tana bibiyan inda yake rayuwa, tana bibiyan da duk wani mahallansa, wanda already kuma tana fitowa tana ɗan shagube, tana nuna cewa muna kallon ku. Daga lokacin da suke tunanin cewa za su rubdugo mata, to duk wasu wanda suke tunanin cewa sun yi wannan zaman, to fa suna cikin hatsari. Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da makamanta ta kai musu hari har cikin gidansu, ba fa ƙasar mamaya ba, ga baki ɗaya Europe, kuma ko da ƙasar America ce ɗin ce. To shi ne suka yi zama suka ce duk wani laɓe-laɓe da wani ɓoye-ɓoye ba zai taɓa yiwuwa mu ce za mu goya wa ƙasar mamaya baya domin ta samu nasara a ƙasar Iran ba. Ƙasar Iran ta fi ƙarfinta. Dole dai mu ɗin za mu fito da sunanmu, mu fito a matsayinmu, mu fito da makamanmu, mu tunkare ta lokaci ɗaya domin mu kai ta ƙasa. Amma idan muka ce za mu yarda mu kai wa ƙasar mamaya hari, za mu yadda mu kai wa, mu ba wa ƙasar mamaya ƙarfi ta kai mata hari, to daga zaran ta yi asabtin fa, to ita babu ita, kuma mu kanmu muna cikin hatsari, saboda irin shirye-shiryen da muke, da irin zaman da muke, da irin tsarin da muke, ta ina Jamhuriyar Musulunci take samun bayanan sirri?
Ta ina take ɗaukan hotunan inda muke zama? Ta ina take assassinating ɗin bayananmu, take assassinating ɗin manyanmu ba tare da ta kai musu hari ba, amma za ta nuna duniya cewa ina kallon su? To dai a yanzu haka muna tunanin wannan harin da za a kai ba za a tsaya a bayan ƙasar mamaya ba. Ba za a ce wai jamhuriya a ƙasar mamaya ce ta kai wa Iran hari ba, sai dai a ce ƙasashen NATO gabaki ɗaya sun haɗu. Amma fa har yanzu ba wai haɗuwan ne ba za su iya ba, za su iya. Amma ba akwai wasu muga manya-manyan giwaye guda biyu wanda su kuma ba su san irin shirin da suke yi musu idan suka yi ƙoƙarin taɓa Iran ba. Wato idan ka ce China kuma ka ce Rasha, duk da dai a bar Rasha tana nan tana fama da nata, a koma China kawai, a zo kuma kan Afghanistan, a koma kan Bangladesh, a koma kuma kan Pakistan, duk da wa'annan ƙasashe ƙananan ƙasashe ne, China kawai. To suna tunanin cewa idan suka kai wannan, ba ta san irin kallon da ƙasar China za ta yi musu ba, za ta shiga ne ko kuma za ta taimakawa jamhuriyar musulunci ne, ko kuma iya makamin da suke jamhuriyar musulunci ta isa su yaƙi wa ta yaƙi wa'annan ƙasashen. Saboda haka a ci gaba da addu'a, wannan karan ba irin wancan karan ba ne. Ubangiji Allah ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.